Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni al'ummar Nijar, fatan alheri zuwa gare ku. Ku biyo mu cikin bidiyon da muke ɗauke da shi. Labarin da muke ɗauke da shi a yau, bayan biyoji muke wanda an kai a jamhuriyar Nijar, kuma ya aka sama ƙasar mu jamhuriyar Nijar takunkumi, wanda a yau an sami tsawon wata 7 wanda ƙasar mu Nijar take cikin wannan takunkumi. Amma bayan ƙasar ƙungiyar CEDEAO ta yi taronta a ranar Lahadi, wanda an kai ranar Lahadi ranar 25 ga watan Fabrairu, wanda ya daidai shekara ta 2024. To taron da an kai na ƙungiya CEDEAO, ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka, raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka da ake kira CEDEAO ko mu ce ECOWAS. Lalle an yi taro aka yi dan jamhuriyar Nijar duka takunkuman da aka saka mata, wanda takunkumi na kare tattalin arziki da na shige da fice, na tashin jirage da saukarsu da kuma iyakoki wanda aka liƙe. To wani albishir kuke yi wannan ko kuma wani fata kuke da shi? Mun ga dai wasu suna tsokace-tsokace, ba mu mamaki ba jin tsokace-tsokacen da sun kai da kuma abin da suka faɗi cewa ƙasar Nijar ba za ta lamunta ba, za ta yarda da wannan takunkumi da aka hidda ba, don saboda suna cewa akwai maƙaiƙaishiya wadda ake ƙoƙarin ƙullawa. To 'yan Nijar, ina na kuka tahi, ina na hankalin ku koma, ina tunanin ku koma, saboda kun ga dai waɗannan mutane masu wannan maganganu da cewa ƙasar Nijar ba za ta jaye nata ba saboda ƙasar ƙungiyar CEDEAO ta hidda nata takunkumi. Ku kan kun sha kiranye-kiranye da cewa CEDEAO ba ta yi adalci ba. Amma yanzu CEDEAO ruka ta haida wannan takunkumai na duba da cewa talakawa sun shiga wani hali, ta tausaya ma talakawan jamhuriyar Nijar akan halin da sun shiga. To wani fata kuke yi ko kuma wani tarba kuka yi ma wannan takunkumi da aka yi da ma ƙungiyar ƙasar Nijar wanda CEDEAO ta hidda? Sai muka ga akwai suna cewa ita Nijar ba za ta buɗe iyakokinta ba saboda suna fargaban cewa akwai wata maƙaƙƙashiya da aka kulla. To lalle babu wata maƙaƙƙashiya da kulla mu ga namu nazari da mun kai. Mun ganin mu cewa lalle wannan ƙungiya sai dawo ta duba ta gani kuma ta ga talakawan Nijar suna cikin wani hali. Shi yasa ta duba da cewa lalle ya kamata a hidda mu Nijar takunkumi na ganin cewa za a shiga fata mai alhumma, fatan azumin Ramadana, wanda don saboda a sauwaƙa ma talakawan Nijar na shiga watan azumi, su yi azumi cikin farin ciki da annashawa da farin rai. Wane fata kuke? Kuma mun ga malamai na Nijar da kuma malamai na ƙasashe da dama wanda suka yi addu'a, suka yi ta addu'o'i da karatun Alƙur'ani na cewa su ga wannan takunkumi da aka samu wannan ƙasashe an janye shi, kuma Allah ka addu'arsu. To amma sai wasu suka yi to wasu ɓata gari, wasu wanda ke ganin cewa su masu kishin Nijar ne kuma su suna kishin talakawan Nijar. To za mu ƙara faɗa muku talakawan Nijar, waɗannan mutane ba masu kishin ku ne ba. Tunda yau inda masu kishin Nijar ne da aka yadda ma Nijar takunkumi na kare tattalin arziki da kuma takunkumi na shige da fice, ya kamata su hito su yi maraba, su yi murna, su yi shewa. Bayan akwai yara ko in ce akwai jama'a da suka tarda su iskadiri suna zanga-zanga, suna kwana dare suna zanga-zanga dangance da takunkumin da aka sama ƙasar mu jamhuriyar Nijar. To yau ina na suke al'umma, ina suke talakawa, ina suke mutane, ina matasan? Ba su hito sun ka nuna farin cikin su ba na hidda wannan takunkumi. Kenan abin da bai shafi sa ma Nijar takunkumi ne sun kai wannan zama na iskadiri, zaman dirshin, zaman da an kai na yi ma mata faɗe da sauran abubuwan da bai sun ka shaye-shaye da sauransu. To menene ya kamata ku yi? To ku ya kamata ku yi to ku nuna farin cikin ku yi murna dangance da wannan takunkumi da aka yi dan ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Sai mun ka yi shiru, kun yi likimo kamar an sa ku su ruwa. Kenan dama ba ku kishin Nijar, kishin kanun ku da kuke yi. To ya kamata 'yan Nijar ku yi to kuma kan ku karatun ta natsu, kuma ku yi kiranye-kiranye ga wannan hukumomi na sojin jamhuriyar Nijar su bar biya ma irin waɗannan kamar Bana Ibrahim ko Bana wani yake, ya kamata a bar biya ma irin saboda su ne ke jefa Nijar cikin wani hali, su suka kawo suka jefa Nijar cikin wannan hali da an shiga yanzu. Suna kiran kansu 'yan fafataka, amma ba suna fafataka akan Nijar ba, ba suna fafataka akan talakawa ba. Ya kamata kuma kanku karatun ta natsu. 'Yan Nijar wanda kuke goyon bayan wannan sojoji ko kuna cewa ku masu kishin ƙasa ne. Dan yau duk mai kishin Nijar bai kamata ya goyi ɓangare guda ba, ya kamata ya goyi bayan Nijar. Ya goyi bayan Nijar, ba goyon bayan cewa sojoji ko kuma farar hula. Duk wanda ya zaka yayi ya jika mulkin Nijar, to ya kamata a goyi bayan shi saboda Allah, ba wai saboda wai wata manufa daban ba. To muna muku fata alheri. Magana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire, nake muku fata alheri. Kuma da sharing wannan bidiyo da like idan ya birge ku. Fata alheri zuwa gare ku. Bayyana mana kuma ra'ayoyinku dangance da tsokacin da mun kai. Ra'ayina na ba da, kana da dama ka ba da naka ra'ayi, da saboda kai ɗan ƙasa kake, ni ɗan ƙasa nake. Duk wani ɗan ƙasar Nijar yana da 'yancin ya ba da nashi ra'ayi. Fatan alheri zuwa a gare ku. Wanda ke hitowa suna ɓatanci ƙasar mu Nijar, suna ganin cewa wanga takunkumi da an hidda ba su lamanta da shi ko ba su yi murna da shi ba, ta su ta rage. Mu dai mun yi murna, mun yi farin ciki, kuma na alfahari da shi. Lalle na kwana ka ban yi bidiyo ba, matsawon wata guda ban yi bidiyo ba kenan. Yau ni hito na yi bidiyo saboda abin ya faranta min dare, kuma na ji daɗi da ƙungiyar sai da yawo, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta hidda makasan mu wanga takunkumi, wanda yau 'yan Nijar sun tagayyara wannan wata 7 da an kai tamkar shekara 10 wani abu na an kai.